A 'yan kwanakin nan al'ummomi na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a shafukan sada zumunta. Tun bayan da wani bidiyo da ya fito ya karaɗe shafukan sada zumuntan, inda aka ga wani matashin sojan rundunar sojan ruwa, wato Lieutenant AM Yarima, wanda aka gano su a wani bidiyo shi da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike suna musayan yawu akan wani fili wanda rahotanni suka bayyana cewa mallakin tsohon shugaban rundunar sojin ruwan Najeriya ne, Rear Admiral Awwal Zubair Gambo, wanda matashin sojan yake aiki domin kare wannan filin. A lokacin da ministan babban birnin tarayya Abuja ya isa wurin domin ya duba wannan waje, matashin sojan tare da tawagarsa sun nuna turjiya, inda suka ce suna ansan umarni ne daga manyansu, inda aka ga Nyesom Wike yana ɗaga murya ga shi wannan matashin sojan ruwan. Hakan ne sa al'umma suke jinjina wa sojan bisa yadda ya nuna jarumta da ƙwarewa da kuma jajircewa akan aikin shi. Yayin da wasu ɓangare na al'umma kuwa suke ganin cewa wannan sojan ya kamata fa a ce a hukunta shi, hasali ma wasu na cewa ya kamata a cire masa kakinsa domin ya nuna rashin ladabi da kuma rashin mutuntawa ga jami'in gwamnati, wato shi ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike kenan. Tun kafin fitan wannan bidiyon, wani bidiyo ne shi ma da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ga shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai daga jihar Kano, Honorable Alhassan Ado Doguwa, yana ƙwambo yana tinƙaho yayin da ya ziyarci ƙasar Ingila a wani hutu da ya je. Bayan mutane sun ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wannan bidiyo na Honorable Alhassan Ado Doguwa, ɗan majalisar a zantawarsa da BBC ya fa mai da martani, inda yake cewa wannan bidiyon da aka ga yana abu tamkar wani cali-cali, ya ce da gangan yayi, wani saƙo ne yake aikawa abokanan adawarsa na siyasa, inda ya ƙara da cewa ma wannan ba ita bace karan shi na farko na zuwa ƙasar Ingila da ma sauran ƙasashen duniya. Ɗan majalisar ya ƙara da cewa lallai saƙon shi ya isa inda ya kamata a ce ya isa, ya kuma ƙara da cewa a jihar Kano yana daga cikin 'yan siyasan da ba zai yi turanci a yi masa dariya ba. Yanda waɗannan bidiyoyi guda biyu suka karaɗe shafukan sada zumunta na Honorable Alhassan Ado Doguwa da kuma na Lieutenant AM Yarima, wato sun ɗauki hankalin al'umma sosai a wannan mako. Wannan jarumta da wannan matashin sojan ruwan, wato Lieutenant AM Yarima yayi, wato wani abu ne da ya cancanci a jinjina mishi, inda wasu suke cewa da a ce matasan Najeriya halayensu da